Wallahi ina son manzon Allah. Ba ni da wani masoyi da ya kai ka, Sayyidina Rasulullah. Duk wata soyayya akwai da na sani a cikinta, amma ban da soyayyar manzon Allah. Ranmu da na iyayenmu fansa ne gare ka, ya Ahmadullah, ya Nabiyyar Rahmati. Amma yau an samu wasu balagurba a cikin al'umma wanda suke fitowa suke faɗar wannan ɓatancin ga iyayen Sayyidina Rasulullah. Wannan faɗan da Allah suke. Ya Rasulullah, a gafarta mana. Ya Rasulullah, a gafarta mana. Wannan da Allah suke. Da su da iyayensu da dukkan ahalinsu. Ubangiji, ka dawwamar da su a cikin jahannama. Annabi, kai mana komai. Amma a cikin wannan al'ummar a samu wanda yake furta wannan kalami ga iyayen Sayyidina Rasulullahi. Karuwa ta ba wa kare ruwa, Allah ya mata gafara. Amma sai iyayen wanda Ubangiji ya aiko shi domin rahama gare mu, shi suke jifa wai da wannan mummunan kalmar. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Wannan makomar jahannama ce. Makomarsu da su da dukkan ahalinsu. Wallahi iyayensu sun yi asarar haihuwarsu. Sun jaza musu masifa. Kuma mun ji daɗi, mun yi godiya da Allah da sarkin musulmi ya umarni ga duk wanda ya kuma kuskuren yin wannan abin rushe masallacinsa. Wannan hukuncin ya yi daidai kuma muna goyon baya. Muna goyon baya.